أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 25 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, daidai da 14 ga watan March 2026, a karatun tafsir da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmudu Adam da ke Sharaɗa Turba, muna na cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi aya ta 27, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك، قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار، وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Na'am. A cikin wannan ayoyin Allah ta'ala, aya ta 27 har zuwa ƙarshen kissar, yake cewa: watlu alaihim, ka karanta musu, ka kissanta musu su mutane, ka ba su labari, da kuma su Ahlul kitabi, na ba banai Adam, labari na 'ya'yan Adam alaihi salam, ka ba su wannan labarin bilhaq, labari wanda yake na gaskiya, abinda ya gudana ga su wa'annan 'ya'yan Adam alaihi salam guda biyu, ka karanta musu. Shine watlu alaihim, karanta musu, yi musu tilawarsa, domin mai lura ya lura, mai wa'azantuwa ya wa'azantu da abin da yake ciki ita wannan kissar tasu. Labari ne wanda yake sidikan, na gaskiya, shine bilhaq la kadiban, ba ƙarya bane, wa jiddan la la'iban, labari ne wanda yake a tabbatacce, ba na wasa ba. To wannan 'ya'yan Adam ɗin a zahiri, kamar yadda ayat take nunawa, 'ya'yan Adamu alaihi salam ne na tsatsansa, ba irin jikoki ko 'ya'yan jikoki ba, 'ya'yansa ne wanda shi ya haife su ƙwaya biyu, kamar yadda zahirin ayar ya nuna, wanda kuma shine ƙaulu na jamhurul mufassiri. Mafiya yawa na masu tafsir duk sun ce 'ya'yan Adam ne na tsatsansa, ba jikoki ba ko 'ya'yan 'ya'ya ko 'ya'yan jikoki. Ba su labarinsu. Labarin shine idh qarraba qurbanan, tunayin da suka wato fitar da wani kusanci, suka nemi kusanci da abin da ake neman kusanci da shi zuwa Allah. Idh qarraba, Yayin da suka nemi kusanci su su biyan qurbanan, da wani aiki da ake neman kusanci da shi zuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aikin, malaman tafsiri suka ce kowanne ɗaya daga cikin wa'annan 'ya'yan ƙwaya biyu ya fitar da wani kaso na dukiyarsa don nufin neman kusanci da shi zuwa ga Allah ta'ala. To da suka yi wannan aikin na neman kusanci, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi aikin kusancin daga ɗaya daga cikinsu, walam yutaqabbal min al-akhar, amma ba a karɓa daga ɗayan ba. Allah ya karɓi na ɗayan, bai karɓi na ɗayan ba. To ta yaya ake gane an karɓa? Ana gane wannan da labarin da zai zo daga sama cewa an karɓi wannan aikin, ko ta hanyar wata al'ada wacce ta gabata cikin al'ummatai da suka shuɗe, cewar alamar cewa Allah ya karɓi kusancin da aka yi zuwa gare shi, wuta za ta sauko daga sama sai ta ƙone wannan abin da ka bayar ɗin. To shine kaman ganima, sai ta ƙone, shine alamar an karɓa. To wanda aka karɓi nasa, kaga shi wannan manufarsa ta biya, dama ya yi ne don a karɓa. Shi kuma wanda ba a karɓa ba, sai ya ce wa wanda aka karɓi nasa, tunda an karɓa daga ɗaya ba a karɓa daga ɗaya ba, ƙala la'aqatulannak. Ƙala, wanda ba a karɓi nasa ba sai ya ce wa wanda aka karɓi nasa, la'aqatulannak, wallahi sai na kashe ka. Abin da ya janyo hasada. Hasada, ta yaya za a karɓi na ɗan uwansa shi kuma ba a karɓi nasa ba? To wannan hasadar ita ta janyo ya ce sai ya kashe shi. To kaga idan ka lura daga nan za ka ga zunubin da aka fara a ban ƙasa a cikin 'ya'yan Adamu alaihi salam shine hasada, ita ta janyo kisan kai. To kafin kuma saukar Iblis daga sama, da yana bauta a cikin wato mala'iku, amma shi jinsin aljani ne. Shi ma zunubin da ya aka fatattako shi daga sama, hasada ce ta janyo zunubin, tunda ya ƙi wa Adamu sajada alaihi salam. Ai kaga ya ce ana khairun minhu, ni na fi shi alkhairi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni daga wuta ka halicce ni, Adam kuma ka halicce shi daga yumɓu. To a ganinsa shi saboda hasada bai dace wanda aka halitta da wuta yi wanda aka halitta da yumɓu sajada ta gaisuwa ba. Wannan hasadar ta sa yaki, da yaki kuma aka kore shi. Kaga shi ma zunubin da yayi hasada ce, shine zunubin da aka yi a sama a farko, kuma shine zunubin da aka yi a ƙasa a farko. To da ya ce wannan ɗan uwan nasa kai tsaye la'akatulannak, shi kuma wanda aka karɓi nasa ɗin, wanda aka ce za a kashe, sai ya mayan masa da magana, ya sauƙaƙa masa, yana mai ce masa, da ya ce la'akatulannak, sai ya ce ƙala, sai ya ce innama ya taƙabbalu Allahu minal muttaqin, sannu dai kawai Allah yana karɓa daga waɗanda suke tsoronsa, masu tsoronsa. Kaga nan kamar ya ba shi amsa cewa shi ma da aka karɓi nasa ba ƙarfinsa ba ne, ba wayansa ba ne, tsoron Allahnsa ne ya janyo aka karɓi nasa, ikhlasi. Kaga abin da ya dace ka yi kai ma, ka ji tsoron Allah, ka yi ikhlasi, sai Allah ya karɓi naka. Amma kada kuma ka ƙare da hasada wacce za ta janyo har sai za ka yi kisa. Kaga wannan kamar ya ba shi amsa cewa ba kisa ya dace ya yi ba, abin da ya dace ya yi, ya ji tsoron Allah, shi ma nan gaba sai a karɓi nasa. To kaga kamar yana nuna wane irin zunubi ne, wane irin babban laifi ne wanda zai wajabta haka kashe ni, wanda zai sanya ka, zai sabbaba, zai tunzara ka ka kashe ni, wanne laifi ne har za ka kashe ni? Ba wani abu ne ba, abin da ne sai tsoron Allah da na ji aka karɓi aiki na, ba a karɓi naka ba.
Wanda ni kuma wannan tsoron Allah shine ya sabbaba mun karɓan nawa, kai ma abin da ya dace ka yi kenan. Sannan kuma wannan yana gwada duk wani mai aiki in yana so a karɓa, to ya ji tsoron Allah, ya yi ikhlasi, ya yi don Allah, saboda inna ma ya takabbalu Allahu min almuttaqin, ba ga iyaka su kawai ta tsaya ba, ga kowa da kowa ma har tashin duniya. Allah kaɗai yana karɓa ne ga wanda dan shi yayi. Wannan yi dan Allah ɗin shine zai wajabta ko kuma shine zai sabbaba karɓar aikin. Sannan mafi ingancin zantuka cikin tafsirai, almuttaqina, masu jin tsoron Allah a nan da ya bayyana cikin wannan ayar, innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, ay almuttaqina lillahi fi dhalika al'amal, wanda suka ji tsoron Allah cikin wancan aikin, da an yakuna amaluhum khalisan liwajhillah, aikinsu ya kasance sun yi shi ne a tsarkake, Allah suke nufi da shi, muttabi'ina fihi li sunnati rasulillah, suna masu bin sunnar annabi a cikin aikinsu. To shine aka sami attaqwa ta innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Attaqwa a nan ta tattaro abu biyu, al-ikhlasu wal mutaba'a. Mutaba'a yani mutaba'atir rasul. To sannan sai dai ya ƙara ci gaba da ya faɗa masa wannan, da ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, sai kuma ya ƙara bashi labari cewa shi bai da nufin kashe shi idan shi yana da nufin kashe shi. Da haka ya ce la'in basatta ilayya yadaka, idan har kai ka shimfiɗa, wallahi idan ka shimfiɗa hannunka zuwa gare ni, da taɓa ni dan ka kashe ni, ni ban yi wani laifi ba, kawai kusanci muka nema ni da kai, aka karɓi na ba aka karɓi naka ba, hasada ta tunzuro ka, hasada ta ciyo ka, to idan har ka shimfiɗa hannunka zuwa gare ni dan ka kashe ni ba tare da na yi wani laifi ba, to ma ana bi basiti yadiya ilayka li aqtulaka, ni ba zan zamto mai shimfiɗa nawa hannun zuwa gare ka dan na kashe ka ba. An kai ka shimfiɗo hannunka dan ka kashe ni, ni ba zan shimfiɗo nawa dan na kashe ka ba. Saboda wannan abin kuma da ya hana ni a ce ni na shimfiɗa nawa hannun dan na kashe ka, ba tsoro ba ne, ba kuma kasawa ba ne, ba kuma dan ba zan iya ba. Kawai abin da ya janyo ba zan yi wannan ba, inni akhafu Allah rabbal alamin, dalilin kenan kawai. Yawa, kaga da ya tabbatar masa cewa idan ka shimfiɗa hannunka don ka kashe ni, ni ba zan shimfiɗa nawa don na kashe ka ba, kaman an ce masa me yasa kai ba za ka yi haka ba, sai ya cika bayani da cewa ba tsoro ba ne, ba kuma don ba zan iya ba, sai dai abin da zai hana ni, inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina tsoron Allah mahaliccin talakai, mamallakinsu, mai aiwatar da al'amuransu. Shi ko wanda yake jin tsoron Allah baya gabata ya wato bijira zuwa ga zunubi, khususan ma az-dhunub al-kibar, manya-manyan zunubai. To a cikin wannan akwai tsoratarwa ga duk wanda ya yi nufin kisa. Lalle ya kamata gare shi ya ji tsoron Allah, ya yi taka tsantsan, ya kiyaye kar ya shigar da kansa cikin wannan babbar kaba'ira ɗin, don kisa kabiratun min al-kaba'ir, kabiratun min kaba'irud dhunub, babban zunubi ne daga cikin manya-manyan zunubai, kisan rai. Sannan ya ƙara da cewa inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika, ni ina nufin an tabu'a ai an tarji'a, ka koma ka ƙare ka sami bi ismi Da zunubi na ni ka ɗauke mu na kisa na da za ka yi, wa ithmika, da kuma naka zunubin da za hannunka zai ja maka, da kuma nawa da ne duk ka ɗauke mu. Ayannahu idza dara al-amr, annahu idza dara al-amru baina an akuna qatilan aw taqtulani fa inni uthiru an taqtulani. Yace ai idan lamari ya kai ya komo tsakanin, ya kewaya tsakanin ko dai ni in kasance ni ne mai kisa ko kuma kai ka kasance kai ka kashe ni, to fa ni na fi tasirantar da, na fi zaɓar cewar a ce kai ka kashe ni. Fata bu'u bilwuzirai, sai ka tafi da laifin guda biyu, wanda kaga za ka tafi da laifina kuma da naka. Idan ku haka ya faru, fatakuna min ashabin nar, sai ka zamto ka kasance daga cikin ma'abota wuta sakamakon wancan aikin naka. Wa dalika jaza'u zalimin, wancan sakamakon kuma na kasancewa cikin 'yan wuta shine sakamakon waɗanda suke azzalumai. To a nan wannan fatakuna min ashabin nar wa dalika jaza'u zalimin, wannan narkon azabar lalle yayi nuni akan cewa annal qatla min kaba'irudh dhunub, kisan rai yana daga manya-manyan zunubai. Wa annahu mujibun lidukhulin nar, kisan rai kuma yana wajabtawa mai kisan rai shiga wuta. Wannan duk wannan maganar da yayi masa bai fasa ba. Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, duk wannan wa'azin da yayi masa da jan hankali da sauƙaƙa masa lafuza da yayi, in shi yana nufin ya kashe shi bai fasa ba. Fa tawwa'at lahu nafsuhu, sai ransa ya ƙawata masa, zuciyarsa ta ƙawata masa qatla akhihi, kisan ɗan uwansa. Ransa ya ƙawata masa, zuciyarsa ta ƙawata masa, bai fasa ba, bai janye ba, bai tsawatu ba, bai gushe ba, yana ta niyya a ransa, yana ta yanke shawara cewa sai ya yi, har sai da zuciyarsa ta ƙawata masa kisan ɗan uwansa, wanda kuma wannan shari'a da ɗabi'a da al'ada sun haramta haka. A al'adance kisan rai haramun ne, a shari'ance ma kisan rai haramun ne, tunda a ɗabi'ance ai kowa yana son ya rayu, tunda kana son taka rayuwar da kuma za ka kashe shi, kai ma a yau kanka za a kama ka, za ka tsaya ko guduwa za ka yi? Guduwa za ka yi. Shi yasa ka ga malamai suka ce wanda aka takura aka ce ko dai ya kashe ɗan uwansa ko a kashe shi, kaga an tsoratar da shi in bai kashe ɗan uwansa ba za a kashe shi. To fa idan ya kashe ɗan uwan akwai hukuncin kisa a kansa shi, tunda ai son kai ne wannan. Kai ba ka kashe shi ne don kar a kashe ka ko sai ka kashe shi, to nan ba za a ce tilastawar ta ɗauke maka ne ba haƙƙin kisa. Ai akwai talafi a ciki. Amma zancen da ake na inna Allah tajawaza li an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alai, wannan idan an sami abin babu talafi, ba lalata dukiya ko rai ko mutunci na wani. Amma idan akwai itilafi fa yathbutul badal, sai an biya. Abin da zai kori gare ka zunubin dai kawai shine a alkhata'u wal ikrahu wan nisyanu, abu uku da kuskure da takura wa mutum sai yayi abu da mantuwa. Wayannan abubuwan guda uku asqatahu ma'buduna ar-rahman, ma'buduna ar-rahman asqatahu, ya saryar da wannan, ba zai kama ka da su ba. Shine rabbana la tu'akhidna in nasina Aw akhtana, idan mun manta ko mun yi kuskure, Allah kar ka kama mu. To kuma Allah ya huwace mana haka, baya kama mu da abin da muka manta, baya kama mu da abin da muka yi kuskure, baya kama mu da abin da tilasta mana akai ba da san ranmu ba. Shine wa mastukrihu alai walakin ma ta'ammadat qulubukum, abin da zukatanku suka yi da gangan shi yake kama mutum. To amma fa lakin ma al-itlafi yathbutu al-badalu wa yantafi at-ta'thim anhu wa zalalu. Idan fa a ciki akwai itlafi a kuskuren naka ko takura ma ɗin da aka yi ko mantuwar kai abin da kai abin kuma ya janyo ka lalata dukiyar wani ko jinin wani ko mutuncin wani, to sai ka biya shi. Amma batun zunubi Allah ya ɗauke maka, baka da zunubi. Amma idan ka lalata wani wani abu, sai ka biya shi. To kaga kenan wanda aka ce ko ya kashe wani ko a kashe shi, sai ya ji tsoron shi kada a kashe shi, don jin tsoron kar a kashe shi, shi kuma ya fanshi kansa da kashe me kashe wani, to shi ma wannan kashe shi za a yi. Katin da ai tsoron kisa ya ji kuma ya yi ne ya yi kisa, wancan abin da ya kashe ya sunansa rai, don ya tseratar da nasa ran ya salwantar da wani ne ran. Allahumma sai dai idan mutum bulala aka yi da shi, kaga wannan ba yadda ya kai, ya ce ɗaukansa aka yi, shi ma ba yadda ya kai, ya kamar yadda ake amfani da tsabga a ɗaga shi kamar shi ne bulala a yi talabta wani shi, kaga wannan an yi amfani da shi a matsayin object, yawa, a matsayin ala, wani abu da ake amfani da shi, yawa, a yi wannan. To kaga wannan ba yadda ya ka iya, amma dai shi ya ɗaga hannunsa da wani abu na kisa ya yi wannan, to kaga wannan a duk da takura masa aka yi, amma a ciki akwai son ransa, akwai son kansa fiye da son kan wani, kuma akwai lalata ran wani. To wannan da ransa ya sawwala masa, faqatalahu, kawai sai ya kashe ɗan uwan nasa, sai ya kashe shi. Shine fatawwa'at nafsuhu qatla akhihi faqatalahu, sai ko ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin. Saboda haka sai ya wayi gari yana daga cikin wanda suka yi asarar duniyarsu da lahirarsu. Al-khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, wanda suka yi asara ta duniya da ta lahira, sai ya wayi gari a cikinsu. Sannan kuma ya wayi gari shine kisan farko da aka fara a doron duniya. Wannan kisan shine kisa na farko. Duk wani kashe-kashe da kaga ana yi a yanzu, a bayan wannan kisan yake. Wannan kisan ne ya zama seminar, wannan kisan ne ya zama root, wannan kisan ne ya zama asasi, shine ya zama pillar, shine foundation na kisa. Saboda haka shine farkon wanda ya sunnanta kisa ga duk wani mai kisa, duk wani wanda ya kisa a ban ƙasa. To wannan ɗan Adamu alaihi salam, wanda ba a karɓi kusancin da ya yi ba, hasada ta taso masa ya kashe ɗan uwansa, shine ya sunnanta kisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa man sanna sunnatan, wanda duk ya sunnanta wata sunna sayyi'a mummuna, duk wanda shine asali mu'assis ya sunnanta wata sunna mummuna, to fa alaihi wuzruha, zunubin wannan mummunan hanyar yana kansa, sannan kuma wa wuzuru, da kuma zunubin man amila biha, wanda ya yi aiki da wannan mummunan aikin da ya sunnanta, ila yawmil qiyama. Haka abin zai ci gaba har ranar alƙiyama. Saboda haka ne ya zo a cikin tabbataccen hadisi ingantacce na al-Imam al-Bukhari da Muslim, ruwaya ta Abdullahi ibn Mas'ud, cewa ma min nafsin, babu wani rai a nan doron ƙasa, tuqtalu, da za a kashe ta, illa kana ala ibn Adam al-awwal, sai ya kasance ga ɗan annabi Adam wannan na farko ɗin wanda ya fara kisa, sai ya kasance gare shi shaɗarun min damiha, an ba shi wani kaso na jinin da aka kashe. Duk kisan da za a yi, sai an ba shi share, sai an ba shi shi ma wani dividend na wannan abin nan kisan da aka yi tun da shi ya fara. Li'annahu awwala man sanna alqatla, Saboda shine farkon wanda ya sunnanta kisa. To falamma qatala akahu lam yadri kaifa yasna'u bihi. Da ya kashe ɗan uwan nasa kuma bai sanya zai da shi ba, sai yake ta ɗaukansa a kafaɗa duk inda zai, saboda shine matacce na farko. Mutuwar da aka fara ita farko kenan, ba a fara mutuwa ba, ita ce mutuwa ta farko. Li'annahu, saboda shine awwalu mayyitin mata min bani adam, ƴaƴan adam shine gawar farko. Kaga ba a sanya ake da gawa ba. To haka ya dinga ɗaukan ta, inji malamai, ya ɗauke ta a kafaɗa ya tafi inda zai je. In ya ajiye, in ya gama abin da zai, ba zai batta a gun ba, ya ɗauko a basa. Kaga ya gama da aiki. Haka ya dinga. To saboda Allah ta'ala ya sauƙaƙa, ya girmama ɗan adam, ya yi masa wato sutura da rufin asiri ta bayan mutuwa, tunda sutura ce da rufin asiri. Allah ta'ala fa ba'atha Allahu ghuraban, Allah sai ya aiko wani hankaka, tsuntsu ya aiko shi hankaka, ya bahasu fil ard, ya zo wannan hankakan ya bahasu, yana rami, yufiruha, yana taso da ƙasa, yana rami, hafayu kenan, yana haƙo ƙasa, yana kartota da wannan aka yi fattasa. Yawwa, to don me? Don ya birne, don ya bisne wani hankakan daban, shi ma matacce. Ya shi sai ga wani hankaka ya zo da mataccen hankaka, yana haka dan zai binne wannan. Yana yin wannan ne liyuriyahu, don ya nuna wa wannan wanda ya kisa ɗin, don ya nuna masa, ya koyar da shi, ya ilmantar da shi, kaifa yuwari, ta yaya shi ma zai bisne sau'ata akhihi, gawar ɗan uwansa, jikin ɗan uwansa. Saboda jikin matacce shi ma al'aura ne. Matacce ba al'aura ne, ba ka bar shi da kaya ba a jikinsa, in kuma ka cire ba kaya a jikinsa al'aura ne. Saboda haka da ya zo yana wannan haka, sai ya koya daga gurin wannan hankaka. Da ya ga yadda yake haka, yake haka, don ya nuna masa yadda zai bisne gawar ɗan uwansa. Ƙala, sai shi mai kisa ya ce, ya wailata, ya kai tona, a ajastu an akuna mithla hadal ghurab, tun farko ma yaya na gajiya na kasa kasancewa misalin wannan hankaka, fa'uwariya sau'ata akhi, ni ma in bisne jikin gawar ɗan uwana. Kaga kenan ya koya. Fa asbaha minan nadimin, kanan fa yawayi gari yana mai nadama. To wannan haka ne ƙarshen sabon Allah, annadamatu wal khasara, nadama da kuma asara. Kaga Allah ta'ala ce fa asbaha minan nadimin, sai ya wayi gari ko yana daga cikin masu nadama. Can kuma kaga minal khasirina, yana cikin masu asara duniya da lahira. To shi aikin zunubi abin da yake biyo bayan sa dama taɓewa da kuma nadama da na sani, ko dai a nan duniya a kama ka a tsayan maka da mummunan sakamako na abin da hannunka ya girba, ko kuma a'a ka kasa samun zaman lafiya a zuciyarka, musamman babban aiki da ya shafi kisa, jinin mutum, numfashinsa. To shi sa sai ya wayi gari yana mai nadama akan abin da yi, wanda kuma wannan kisan ba komai ya janyo shi ba, asali hasada ce. To shi sa ta zama mugun ciwo. Kuma wannan yana gwada maka ana iya samunta a cikin waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ma, ana iya samunta a cikin waɗanda suke uba ɗaya uwa kowa da tasa, ana iya samunta wani lokaci a tsakanin maƙota ko abokan karatu ko abokan aiki, wasu dai wanda wata mu'amala ta haɗa ka da su, wanda kuma a cikin mu'amalan nan akan samu wani ya fifita akan wani da wata ni'ima. To shi yasa ya zama sanda mutum yake samun attafawuq, inda yana samun attafawuq, yana excelling, yana excelling, Yana samun attafawuq, ɗaukaka, to fa tunda sama yake, to masu burin su dawo da shi ƙasa su ne mahasada, za su dinga burin su dawo da shi ƙasa. Wanda kuma dama baya samun tafawuq da kuma rafa'ud darajat, baya samun ɗaukakan daraja, dama shi a ƙasa yake. To tunda dama a ƙasa yake, hankalin mutane ma bai fiye zuwa kansa ba, saboda dama shi ai a ƙasa yake, ba sai an dawo da shi ba. Inda za a dawo da shi ɗin, a nan ɗin dama yake, bai bar position ɗin ba. Amma idan yana barin position ɗin, yana samun attafawuq, yana sama, yana top, to za su a dawo da shi bottom. Amma idan a bottom ɗin yake, dama sai su bar shi a gurin, hankali bai fiye kai a gurinsa ba. To shi yasa ya zama mafi yawa zaka ga duk da hadisi da ifi ne, kullu dhi ni'matin mahsud, duk wani ma'abocin ni'ima abin aiwa hasada ne. To amma waƙi yana nuna dai haka abin yake, ko a cikin waɗanda suke a mutum ya taso a tsakanin waɗanda suke a rufaka, waɗanda suke kuma abokai da aka taho tare. Mafi yawa idan a tafiyar da ake ciki yana samun wannan tafawuk ɗin, to hankali yakan koma kansa, sannan kuma zai iya samun makiya da ɗan yawa. Amma idan baya excelling, baya samun tafawuk, zai samu abokai da yawa, za a fi haba-haba da shi, a nuna kamar ana jin tausayinsa. To shi ma ɗin wanda ba shi da shi ɗin, bai sami ɗaukakar ba, ake ta ɗan gwada masa tausayi, abincin kafan ne bai zo ba tukuna. Abin yana zuwa zai fara zai ga an canza masa. Ka'ida haka take a rayuwar, haka take tafiya a tsakankanin mutane. Shi sa kaga Yusuf alaihi salam, shi ma ta gida ce hasadar. Annabi Yusuf alaihi salam, duk wannan gwagwarmayar hasada ce asalinta. Kawai sa sai la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Da Yusuf da ɗan uwansa, su baban mu ya fi so. Kaga shi kuma sansa aka fi. Kaga ni'imar da ya samu, ni'imar da ya samu shine fifikon soyayyar babansa against yan uwansa wanda suke uba ɗaya. To anan ne suka ji ba sa jin daɗi su riƙa ganin haka. Yawa, to anan hasadar ta taso, suka fara shawarwari. Kaga har a ƙarshe dai aka zartar da shawara kawai a je a kashe shi saboda hasada, a daina ganin wato wannan soyayyar mafificiya idan ka kwatanta ta da tasu wacce ake nuna masa. Wannan soyayyar da ta fifici irin tasa soyayyar, to ita ake so a kawar. Wani lokaci kuma za ka ga cousin ne, 'ya'yan ammi, irin 'ya'yan kanin baba ko wan baba, sai ka ga haka ya taso, kamar shi ma wanda aka kashe a Banu Isra'il, wanda aka rasa waye kashe shi, tunda an yadda shi a tsakiyar mararraba, ba a can garin ba, ba a nan garin ba, a mararraba ne. Kaga musu ya faru cewa ana so a gane waye kashe shi. A ƙarshe dai duk da aka zo gun Musa alaihi salam, aka yanka saniya, bayan tambayoyi da suka riƙa na kwakwa, irin tambayoyi da suka yi na irin tambayoyin nan na mai zan ce ne na isgilanci da waye. Kaga a ƙarshe dai da aka dake shi, faƙul nadribuhu bi ba'dha, ku doke shi da sashenta. Da aka doke shi, ai ya miƙe tsaye, yana tashi ya faɗi wanda ya kashe shi, sai ya koma kuma mataccensa. Kaga wanda ya kashe shi, shi ma hasada ce, mafi kusa ne, shi kuma irin cousin brother ɗin nan ne wanda duk yana tasowa dai shine. Saboda haka shi hasadan nan babban zunubi ce, wanda ya ji a zuciyarsa akwai wannan nau'in, tana tasowa lokaci lokaci, sai mutum ya riƙa ƙoƙarin yaƙi da ita, kuma yana neman Allah ta'ala ya tsare shi da wannan cutar. Haka Allah ya tsare shi da wannan cutar. Sannan kai ma kuma ka riƙa addu'a, wa min sharri hasidin idza hasada, sharrin mai hasada idan yayi hasada, Allah ya tsare ka daga wannan. Saboda mai hasada wani lokacin abin da kake ganin sa ƙarami a gun wani, shi yana kammama shi, baya iya bashi bacci da ya same ka. Kai kuma kana ganin ba komai ba ne, amma a gun wani in ya tuna ma baya iya komawa bacci, so saboda yana ta tunanin yaushe zai ga bayan wannan abin. Allah ta'ala kuma ya hana, wala tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, kuma was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga falalarsa. Amma kakka riƙa burin wanda Allah ya bai wani, kar ka riƙa, a dinga kaffafa wa kai. Sannan kuma abin tsoro da razani, innal hasada, shi wannan hasad din, ya akulul hasanat, yana cinye kyawawan ayyuka na mai hasada, kama ta akulun naru alhataba, Kamar yadda wuta take cinye kirare, haka hasada take cinye kyakkyawan aikin mutum. To ai ba wani abu ba ne, dukkan sanda kake ji a ranka idan ni'ima ta samu wani, ko ta duniya ko ta addini, wata ni'ima wacce sama ya ƙare ya ƙara samun tafawuk, ka ji zuciyarka akwai ƙaiƙayi, baka ji daɗi ba, to hasada kenan. Wannan abin shine hasada. Dukkan sanda kuma ka ji wani nukusani ko tawaya ko ci baya ko tasgaro ko musiba ko ibtila'i ko kuma faɗuwa ko kuma irin rashin samun nasara ko rashin samun natija ta samu wani, ka ji murna ta kama ka, farin ciki ya kama ka da bai samu nasara ba, to ai hasada kenan. Saboda haka kakkar ka jin ko wani abu ne daban. In dai kana jin irin wannan akan wani, to kai din ne wannan wanda kake jin wannan akan sa hasada ne. Saboda haka sai ka nemi taimakon Allah ya gyara zuciyarka, saboda zunubi ne babba kuma yana janyo abubuwa da yawa. Takan kai ma har wani lokaci ba musiba kawai kake so ta samu wanda kake wa hasada ba, ka ji cewa bayansa kake so ka gani, mutuwa kake so ka ga, har ta kai matsayin da idan aka tsaya da kai za a yi sallar janazarsa, murna kake yau kai kaga bayansa. To kaga wannan ai musiba ce babba. Saboda haka sai mu dinga roƙon Allah afuwa da kuma lafiyar zuciya. Idan Allah ya baka lafiyar zuciya, to za ka ga wannan mummunan yanayi ka fita daga cikinsa. To daga abin da zai baka waraka babba, idan da wannan a ranka ka ji ka samu magani, magani na farko ka gano cewa abin nan da shi yake samu Allah ne ya raba ya bashi, kaddara ce ta Allah da hukuncin Allah ya hukunta ya bashi, ko dukiya ko ilimi ko sarauta ko ƙarfin jiki ko lafiyar jiki ko albarkar iyali ko nutsuwa ko ta ɗaukaka ta gun aiki ko ɗaukaka da basira ta gurin wani abu inda in ya sa gaba zai sami wato natija, zai sami nasara a harkokinsa in ya sa gaba. To ka fahimci cewa Allah ne ya kaddara masa ya hukunta masa haka, ba kai ba ne, shi ma ba wayansa ba ne, ba ƙarfinsa ba ne. In kuma kace ba za ka riƙa jin daɗi ba, to ba ka jin daɗin kenan abin da Allah ya hukunta. To kaga wannan ba ƙaramin musiba ba ne, kuma haka za ka dawwama akan haka, za ka ci gaba, saboda shi abin da Allah ya hukunta ba za a iya juyar da shi ba, hakan dai haka zai kasance. To idan kuma wani abu ne kaga bai samu nasara ba, kai masa addu'a Allah ya bashi nasara kai akan abin, in dai mai kyau ne, ci gaba ne na duniya da lahira. Saboda yayin da kake wannan shine za ka sami lafiyar zuciya. Amma idan ba haka ba, haka za ka yi ta samun kukumi, kana ƙara sanya zuciyarka a cikin ukuba, sannan kuma bayan haka tana cinye maka kyawawan aiki, sannan kuma abin da baka so ka gani, in dai Allah ya hukunta shi a haka, to masha Allahu kana, haka zai ta kasance abin da Allah ya so. Wa ma lam yasha lam yakun, abin da kuma Allah bai so ba, idan ka so ya faɗi, ko ka so ya samu tasgaro, ko ka so ya samu matsala, to Allah kuma bai so ba, kai kuma ka so, to abin da kuma Allah fa bai so ba, lam yakun, hakan ba zai faru ba. To wannan shine babban maganin da zai ba da waraka. Sannan kuma wani lokaci za ka iya taimakonsa don ka karya zuciyarka. Idan ka karya zuciyarka, wannan hasadar ka karya ta, ka tankwara ta, in wani abu ne baka so ya samu, to kai idan ka samu hanyar da zai samu abin, yuf ka je ka ja hannunsa ka sadar da shi da abin. Idan ka sadar da shi da abin, ko da zuciya ta ce wanda fa ba ka so ne, sai ka ce mata an so din yanzu, na kuma sadar da shi, ki fito kuma ki abin da zaki in kin isa. Kaga idan kai mata wannan, ka ja mata kunne. Idan kuma wani abu ne wanda ya zamana in ya samu, in bai samu ba, in bai samu ba farin ciki kake, in dai bai samu ba to yi ƙoƙari kaga ya samu. Idan kuma wani abu ne na bala'i da ya same shi sai ka ji daɗi, to shi ma karya zuciya, tashi ka je ka ga ta yaya za ka taimaka masa ya fita daga wannan yanayin. Eh, kaddara a ce wani abu ne nasa ko dukiyarsa ko wani abu nasa aka sace, kake murna. Duk inda kai kwana sai ka ce ka ji abin da ya faru da mutumin, amma fa murna kake dan ka yaɗa ne ma a yi murna, ka tozarta shi. Ai jiya an ɗauke mashin ɗinsa har gida. To ba yana hawa mashin ba, shi ya siyo roba roba. Mai jirgin sama ma yana haɗari, ai ya ma ci sa'a da ba haɗari a titi can aka kawo shi ba. Ai wannan ya ma ci sa'a, yadda yake gudu a kai yana ɗaga mutane kai, ai kaɗan ma Allah ya masa, kaɗan aka yi masa. Da ta aka yi kama shi ma za a 100 over 100 yadda yake ɗaga kai, ai da kawo shi za a yi Spinal cord ɗinsa ya taɓu, mashin ɗin kuma ya raga-raga, maga yadda zai. To idan kana jin farin cikin abu ya same shi, to in abin ya faru sai ka tankwara zuciyar, kai mai jaje da ikhlasi. Bayan kai mai jaje dan Allah, sannan ka ga wanne irin gudunmawa za ka bayar gurin ka ga an binciko, ko in siyan wani zai, wanne bashi za ka iya bashi in kana da hali, musamman a ce kana da hali. Sai ka kira shi ka ce, na ji abin da ya faru, amma tunda na ga akwai cikin yanayi, idan ba damuwa, na ga aikin wata kake, ko rance zan baka tunda yana da 'yan wasu hali yanzu, ka riƙa biya da koda 30-30 ne ko 40-40 har musasanta. Kaga zai mamaki, sai ka bashi. Kaga idan ka ja baya, zuciyar za ta riƙa to fa shine fa wanda da aka yi abin fa ka ji daɗi. Sai ka ce yanzu salihi na zama, gani ne ba ta da bullewa, wannan hanyar mummunar hanya ce, Allah baya so. To kuma yanzu kai kuɗin ka za ka ɗauka ka bashi, sai ka tsaya cak ka ce to naki ne, sanda ka da ka je ka ɗauko ka tura maka kuɗin. Sai ka ce in nata ne ta yi bayani. Ka gan ta kasa bayani, sai to ban jikin ce komai ba, uwar tsegumi, tsegumi dama za ki iya. In ta ƙara raya maka haka a hanya, ƙara tsayawa ka tambaye ta cewar tana da wani kaso ne a ciki wanda nata ne, ta yi bayani, ka fitan mata kafin ka bayar, kai kam za ka ba da naka. In ta kasa bayani, ka ce to baki ce komai ba, baki da bayani kenan, ke dai abin da kika iya dai hanyar shaidan din da kike so abu ko har ka je ka ɗauko, har Allah ya taimake ka, ka zo ka danka masa. Kaga idan ya fara biya, ya fara biya, kaga yayi himma, Allah ya kare maka buɗi, kai tawassuli da wannan aikin da kai, Allah ya kara maka buɗi, saura biya uku ya gama. In ya kawo na ukun ma ba sai ka ce ya je da shi ya riƙe sauran biyun ba ma, kuma ka bar masa. In ta ce kuma har haka ma za ka yi masa, ka bar masa, ya ce yi Allah kake so ka dosa, ita dai ta kare a mugun halinta. Kaga kayi maganinta a wannan ko. To wannan akwai annafsul lawwama, akwai annafsul mutma'inna, akwai kuma annafsu al'ammara bisu. Al'ammara bisu ita ce wannan ba ta da kirki, duk abin da ka motsa sai ta umarce ka kai mummuna, saboda wannan shaidan yana son ta. Al'ammaratu bisu, innan nafsa la'ammaratun bisu. Amma annafsul lawwama tana yin zunubin amma zargin kanta take dan me tai. Sai to ita ce wacce take ciwo ammara bisu kafa, za ta riƙa tambayar ta, to da ka sanki ne a ciki? Sai a ta ce to ni hakan zan, amma ta dan yi laifin, amma kuma ta dawo tana zargin kanta. Ita kuma mutma'inna ta riga ta nutsu. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan rai ce wacce akwai perfection a tare da ita, akwai purity, akwai tsarki, akwai ɗahara, akwai abin nan azzaka, nafsun zakiyya, ta tsarkaku sosai da taimakon Allah. Allah ne yake ba da irin wannan, Allah ya ba mu. To wannan mutum yana iya taimakawa kansa bayan addu'a, ya nisanci wasu gurare da kuma guraren da irin gune na hira da ake kara, wato kaman tallata hasada, ake karawa hasada kwalliya, ake karawa hasada yabanya, a ce ana hira kuma hirar duk tana bayuwa ne zuwa ga hasada. To wannan kaga wasu abubuwa ne wanda su ma za su taimaki mutum. To sakamakon wannan kisan wani hukunci ya biyo baya. Allah ta'ala ce min ajali zalika katabna ala bani Isra'il. Na'am.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس، أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce min ajli dalika, sakamakon saboda wancan abin da muka ambata na cikin kissar 'ya'yan Adam ƙwaya biyu da kuma kisan ɗaya da ya yi wa ɗaya ɗan uwan, da kuma sunnanta kisa da ya yi ga wanda za su biyo baya. To saboda wannan kisa ƙarshensa asara ce da taɓewa a duniya da lahira.
To saboda wannan mun san abin da zai biyo baya nan, za a zo a dinga yin irin wannan kisan. To katabna ala bani Isra'il, sai muka rubuta, muka tabbatar, muka wajabta akan bani Isra'il. Wannan kitaba ce shar'iyya, ba kitaba ce wacce take kauniya ko kuma kitaba wacce take a ta hukunci na kadara qaba'iyya. Kitaba ce shar'iyya, tunda kitaba za ta iya zama shar'iyya, za ta iya zama kuma kauniya, ko kuma ta zama qaba'iyya. Idan muka ce kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, kaga wannan kitaba ce shar'iyya, wajabtawa ne. Amma idan aka ce kaman kitaba da sai ta cikin suratu al-Isra, muka rubuta musu cewa za su yi fasadi a ban kasa marratayn, sau biyu, to wannan qaba ne, hukunci ne, ba na shari'a ba ne, dole sai abin ya afku. To wannan ita ma shar'iyya ce akan bani Isra'ila aka rubuta su da kuma ahlul kutub as-samawiyya, wanda duk aka saukarwa da littafi daga sama, daga gurin Allah subhanahu wata'ala, annahu, cewar mun wajabta, mun faralanta, mun shar'anta, man qatala nafsan, duk wanda ya kashe wani rai, sakamakon wancan kisa, duk wanda ya kashe rai da ghairi nafsin, ba tare da ta kashe wani rai ba, aw fasadin fil ard, ba tare da wani fasadi da tai a ban ƙasa ba wanda ya cancantar da ita a yi ne a kashe ta, kamar as-sayyibu zani, kaga fasadi, wan nafsu bin nafs fasadi ne, wat tariku li dinihi fasadi ne, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan fasadi ne, fashi, kidnapping, wani ta'addanci, duka wannan fasadi ne wanda suna janyo a kashe rai in ta yi wannan. To wanda duk ya kashe wani rai bi ghairi nafsin, ba tare da ta kashe wani rai ba, aw fasadin fil ard, ba tare da ta yi wani fasadi wanda zai janyo mata kisa ba, to wannan kaga ba da haƙƙi ba ne, faka annama qatalan nasa jami'a, wannan kaman ya kashe mutane ne gaba ɗaya, saboda laysa ma'ahu da'in yad'uhu ila tabayyin, ba shi da wani abin da zai ja, abin da zai kira wanda ya ja shi, ba wani mai ja da ya ja shi zuwa ya kawo shaida, saboda shi lallai ba a gabata zuwa ga kisa sai da haƙƙi wanda ya cancanci a yi kisa ɗin. Kisa babban abu ne, kisa babban abu ne. Ran nan Allah ne ya yi shi, mutumin nan da jini a jikinsa yana numfashi, yadda kake son rayuwa shi ma haka yake son rayuwa. To me zai ja ka kashe shi? Barin kuma a ce don ka kwaci wani abinsa, wata dukiyarsa ko wata waya tasa, waya kawai, ko iyalansa, ko so kake ka tsare kanka kada asirinka ya tono bayan ka yi laifin, sai kaga idan baka kashe shi ba ya riga ya ganka ko ya san ka a gurin masu laifin, saboda kar asirinka ya tono sai ka kashe shi. Kaga tsabar san kai kawai, kai a ganka a duniya kai kai kaza, shi ya janyo ka kashe wanda ya ganka, kai ya tallasa ka, kai ya fallasa ka, kawai sai ka kashe shi. Kaga wannan duk da gairi haq. To duk wanda yayi wannan, idan yayi ƙarfin hali ya dage akan sai ya kashe rai saboda wata maslaha tasa da yake gani ta duniya, kada asirinsa ya tonu, ko don ya ɗauki dukiyarsa ko ahalinsa ko dai wani abu dai nasa ya kare kansa, ya kashe ran da bata cancanta ba, to lallai ya sani faka annama qatalan nasa jami'a. To daga nan aka san cewar la farqa indahu baina hadha al-maqtul wa baina ghairihi, wa inna ma dhalika bihasbi ma tad'uhu ilayhi nafsuhu al-ammara bisu. Kaga wannan shi ma mala ya ce nafsu al-ammara bisu, kawai ransa ce wacce take yawan umartar sai aikata mummuna, ita ce ta kiraye shi, amma ba shi da wata shaida da dalili da.
Da shaida, burhan da ya janyo ya kashe wannan, to fa jaza'uhu ala qatlihi ka annahu qatala an-nasa jami'a, kaman ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa kadhalika, sannan kuma Allah ya ce wa man ahyaha, wanda kuma ya raya ta, kai ya raya ta, ai ya nemi wanzar da wani bai kashe shi ba, tare da ransa ta kira shi zuwa ya kashe shi, amma tsoron Allahnsa sai ya hana shi. To wannan shi ma kai ka ce ya raye mutane gaba ɗaya ne, saboda abin da yake tare da shi na daga tsoro na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda har ya hana shi kisan rai wacce bata cancanci a kashe shi ba. To faka annama ahayan nasa jami'a. To wannan ayat tana nuni akan cewa kisa wato yana iya halatta ne kawai da ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu: imma an ya qatula nafsan bi ghairi haqq, shi ma ya kashe wata rai muta'ammidan, da gangan ya kashe, to fa innahu yahillu qatluhu, shi ma kashe shi yana wajaba, kaga bi haqq, in kana mukallafan, in ya kasance shari'a ta hau kansa, laysa biwalidin lil maqtul, kuma ba shine mahaifin wanda ya kashe ba. Wa imma an yakuna mufsidan fil ard, ko kuma ya zama mufsidi a ban kasa, bi ifsadihi al adyan lin nas, li adyanin nas, yana lalatawa mutane addinin su, zindiki, mustashrik, ko kuwa yana lalata musu jikinsu ta hanyar dukansu, ya karya su, ya ƙwace, fashi da makami, wa amwalihim, yana lalata musu dukiyarsu, kaman kafirai masu ridda da kuma masu tsare hanya da kuma wanda suke kira zuwa bid'a wacce suke canza addinin Allah, wanda ya zama ba za a iya tsaruwa daga sharrinsu yadda suke canza abubuwan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo da su, ginshikan addini manya-manya, irin ginshikai wanda musulunci ma da su yake tsayawa, su ne ginshikai. To masu zuwa dan zindikanci suna ɗa'ani a cikin abin da ya shafi Allah subhanahu wata'ala, suna ɗa'ani a cikin manzannai, suna ɗa'ani a cikin littattafan Allah, suna ɗa'ani a cikin wasu sha'airuddin wanda da su addini yake tsayawa. Kaga wannan idan ba a kame daga sharrunsu ba, suna rusa addini, wanda Turawa ma suna amfani da irin wayannan mutanen, irin wannan zindikan masu kawo mutane shubuha don su rusa musu addinin su gaba ɗaya. To wannan shine mummunar bid'a wanda sharrun su ba a iya kame shi sai in kashe su akai. To haka nan qutta'ut dariq, masu tsare hanya da makamancin wannan, duka wayannan wato idan aka tabbatar an gansu suna kashe mutane su ɗauke dukiyarsu, suna datse hanyar mutane su hana su kai komo, to wayannan suna cikin masu yaɗa fasadi a ban ƙasa. Aya ma za ta zo a nan gaba mu ga sakamakon su. Sannan Allah ta'ala ya ce su Banu Isra'ila, wa laqad ja'atuhum rusuluna, hakika ba wata hujja da za su samu a gon Allah, saboda wa laqad ja'atuhum, wallahi lallai manzannanmu ma'aika, in ji Allah ta'ala, namu sun je musu bil bayyanat, sun je musu da duk wata bayyanat, wasu dalilai da bayanai fayyatattu da suke gwada tsira da babban rabo da dacewa yana cikin bin Allah da kaɗaita shi, sannan asara da taɓewa yana cikin wato kangarewa Allah da manzannan da ya aiko. To amma daga wayannan zuwan da suka yi, manzannan da Allah ta'ala ya aika musu, Allah ta'ala ya ce thumma, sannan kuma, inna kathiran minhum, hakika da yawa daga su wa'annan Banu Isra'ila, saboda gaddamarsu, duk manzannan da aka tura musu masu yawa, ba da zalika, bayan tura musu manzannan da aka yi, har yanzu dai fil arabi la musrifun, mafi yawansu a nan ban ƙasa la musrifuna, masu wuce gona da iri ne, masu saban Allah. Duk da wannan bayyanat alqati'a, albayan alqati lil hujja, wanda yake yanke hujja, wanda yake wajabta masa samun istiqama a nan ban ƙasa, duk da haka thumma inna kathiran minhum ba'da dalika, bayan tura wancan manzannin, fil arab La musrifun, suna wato wuce gona da iri cikin aiki da saban Allah, cikin saba wa manzannan Allah wayanda suka zo musu bil bayyinat wal hujjat, suka zo musu da shari'a, suka zo musu da hujjoji yankakku daga Allah subhanahu wataala. To wannan yana ƙara nuna gaddama, wannan yana ƙara nuna naci akan kangarewa Allah subhanahu wataala da yawa daga cikin wayannan Banu Isra'il ɗin suke a kai. Sannan a ɗaya ɓangaren yana nuna mana adalci na Alƙur'ani, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala, da Allah ta'ala ce thumma inna kathiran minhum. Kaga da ya ce kathiran minhum, mafi yawa daga cikin su, to ashe akwai wasu kaɗan waɗanda ba sa kan irin wannan tafarkin mummuna da mafi yawa suke kai. To a gurare da yawa Allah yakan gwada mana cewa za ka sami wato minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun, laisu sawa'a, ba daidai suke ba. Akan dan samu dan kaɗan daga cikin su waɗanda suke zama, waɗanda suke samun tabbata akan turba ta Allah subhanahu wa ta'ala. To insha Allah za mu tsaya a daidai nan. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe kuma sai mu ɗaura inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.